Kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana, farko ga kanun su. Rundunar sojin sama a Najeriya ta musanta batun hallaka farar hula a jihar Zamfara. Mayakan Boko Haram sun hallaka manoma sama da 40 a jihar Borno. Tsagen Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero sun ce za su ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a ranar Juma'a. Jami'an hukumar shige da fice sun ce ba jami'an su aka hallaka a jihar Kebbi ba. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Yau muna Litinin 13 ga watan Rajab shekara ta 1446. Bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 13 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Rundunar sojin saman Najeriya ta musanta batun hallaka farar hula a jihar Zamfara. Ana zargin jami'an sun hallaka 'yan sa kai 16 yayin da wasu suka jikkata a wani hari da suka kai a ranar Asabar. An kai harin ne ƙauyen Tungarkara da ke ƙaramar hukumar Maradun a jihar. Sai dai jami'an sojin saman sun musanta batun hallaka 'yan sa kai. Mai magana da yawun sojin saman Najeriya, Air Vice Marshal Akinboyewa, ya ce suna ɗaukar matakan da ya kamata domin kare fararen hula a hare-hare da suke kaiwa. Ya ce batun da ake yaɗawa cewar an hallaka farar hula a jihar farfaganda ce da 'yan bindigan ke yaɗawa domin hana jami'an ci gaba da gudanar da ayyukansu. Ya ce babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da ke nuna cewar an hallaka mutanen. A cewarsa an fara gudanar da bincike kuma za a fitar da haƙiƙanin sakamako na abin da ya faru bayan kammala binciken. Ya ce harin da suka kai ƙauyen Tungarkara sun hallaka 'yan ta'adda ne sannan suka kuɓutar da mutane da aka yi garkuwa da su. Tun a jiya Lahadi dai aka yi jana'izar mutane 16 'yan sa kai da aka hallaka yayin da suke shirin tunkarar 'yan bindiga. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ma ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda aka hallaka. Mutane 16 ake zargi wani jirgin yaƙin sojin saman Najeriya ya hallaka a jihar Zamfara. Jirgin ya hallaka mutanen yayin da ya kai hari kansu a ƙauyen Tungarkara da ke ƙaramar hukumar Maradun a jihar a yammacin ranar Asabar. Dan majalisa mai wakiltar Maradun Maharazu Salisu ya tabbatar da lamarin. Ya ce jirgin ya yi kuskuren kai hari ne kan mutanen ƙauyen wanda daga cikinsu 'yan ƙungiyar tsaro ta sa kai ne yayin da suke shiri domin kaiwa 'yan bindiga hari. Sai dai bai bayyana adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba. Ko da cewar jami'an sojin ba su ce wato sun musanta batun, sai dai wata sanarwa da ta fita wanda mai magana da yawun sojin saman Najeriya ya ce ba su hallaka farar hula ba, waɗanda suka kai wa hari 'yan bindiga ne tare da kuɓutar da mutane da aka yi garkuwa da su. Wannan ne dai karo na farko da jami'an suka kai hari kan farar hula a shekarar 2025. A baya an samu makamancin haka a jihohin Sokoto, Nasarawa, Kaduna da wasu jihohin arewacin Najeriya. Zuwa yanzu dai mahukunta ba su ce uffan a kai ba, yayin da gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Guda cikin manyan 'yan majalisar sarki a fadar Alhaji Aminu Ado Bayero, Aminu Babba Ɗan Agundi, ya ce sun shirya tsaf domin ɗaukaka ƙara akan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wadda ta yanke kan masarautar Kano a ranar Juma'a. Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya ce za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli ta ƙasa Domin ba su gamsu da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke ba. Kotun ɗaukaka ƙara dai ta yi umarni da a dawo Kano tare da baiwa alƙalin alƙalai na Kano damar saka wani alƙalin da zai sake sauraron ƙarar tare da yanke hukunci a kanta. A cewar alƙalin kotun ɗaukaka ƙara, hukuncin da kotun tarayya ta yanke babu adalci a ciki, kuma kotun ma ba ta da hurumin sauraron ƙarar. Da yake ganawa da manema labarai akan batun jiya a fadar sarki ta Nasarawa, Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya ce ba su gamsu da hukuncin da aka yanke ba, kuma ya bayar da umarni ga lauyoyinsa domin tattara hukuncin da aka yi tare da ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. A cewarsa, a shirye yake shafe fiye da shekara 20 a kotu matuƙar za a ci gaba da shari'ar, sannan ba za su lamunci gwamna ya naɗa sarki wanda ba sa ƙauna ba. Haka kuma babu wanda yake tsoro domin ganin ya ci gaba da ƙalubalantar tsarin a gaban kotu. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV yanzu haka, wanda agogonmu ke nuni da ƙarfe 12 da mintuna 20 na rana. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 da kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar shige da fice a Najeriya ta musanta zargin hallaka jami'anta uku a jihar Kebbi. Ana zargin mayaƙan ƙungiyar Lakurawa da hallaka mutane huɗu, kuma aka yi zargin uku daga ciki jami'ai ne na hukumar shige da fice ta ƙasa. Sai dai a wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Kenneth Udo ya sanya wa hannu a jiya Lahadi, ya ce harin da aka kai ranar Juma'a a jihar ta Kebbi ba jami'an su aka hallaka ba. Ya ce masu gadi ne guda uku da aka kashe, sai wani ɗan kwangila mutum guda.
Sanarwar ta ce babu wani jami'in hukumar da aka hallaka ko harin da ya ritsa da shi. Sannan sun miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda aka hallaka tare da tabbatar da cewar suna aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran hukumomin tsaro domin gano waɗanda suka aikata kisan. An kai harin ne a kan iyakar Kangiwa da ke jihar Kebbi a daren Juma'a makon da ya gabata. Tuni aka kai ƙarin jami'an tsaro wajen domin ci gaba da bincike a kan lamarin. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun hallaka wasu manoma kusan 40 a jihar Borno. Rahotanni sun ce an hallaka manoman ne a ƙaramar hukumar Kukawa a jihar. Lamarin ya faru a yammacin jiya Lahadi da misalin ƙarfe 4:30 na yamma a ƙauyen Kayakura da ke gundumar Doron Baga a jihar. Da dama manoma an rasa su bayan da wato baya ga waɗanda aka hallaka. Hakan na zuwa ne ƙasa da awanni 24 da aka hallaka mutane biyu tare da ƙone wata coci a yankin Chibok. Wani makusanci ga wanda lamarin ya rutsa da su ya ce mayaƙan da yawansu suka mamaye ƙauyen sannan suka fara harbi kan mai uwa da wabi. A cewarsa, da dama ba a ga manoman ba sannan an hallaka sama da 40. Zuwa yanzu jami'an tsaro a jihar ba su ce komai a kai ba. A 'yan kwanakin nan mayaƙan Boko Haram sun matsa da kai hare-hare musamman a jihar Borno. Ko a makon da ya gabata ma sai da suka hallaka sojoji da jami'an 'yan sanda. Tuni dai jami'an tsaro ke cewar suna farautar su tare da ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen su baki ɗaya.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
A yanzu haka ƙarfe 12:25 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.